Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya bayyana matsayarsa kan yin takara a zaɓen shekarar 2027. Atiku ya bayyana cewa zai sake jarraba sa'arsa wajen neman shugabancin Najeriya a zaɓen 2027 da ake tunkara. Haka zalika ya bayyana cewa maganar janyewa daga takara da ake cewa ya yi ba daga gare shi ta fito ba. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Atiku Abubakar ya yi martani kan rahoton da ke cewa zai iya janyewa daga takarar shugabancin ƙasa a shekarar 2027. Atiku Abubakar ya bayyana cewa zai yi takarar shugabancin ƙasa a zaɓen shekarar 2027 da ake tunkara. Mai ba da shawara kan harkokin yaɗa labarai ga Atiku Abubakar a zaɓen 2023, Tunde Olusunle ne ya bayyana hakan a cewar rahoton jaridar The Nation. An ari bakin Atiku an ci masa albasa. An dai rawaito Atiku a ƙarshen mako yana cewa jajircewarsa wajen ganin an gina Najeriya mafi kyau ta fi burin da yake da shi na zama shugaban ƙasa. Farfesa Ola Olateju na Jami'ar Achievers University Owo da ke jihar Ondo, wanda ya wakilci Atiku a wajen shigowar wasu jigajigan siyasa a Legas zuwa jam'iyyar ADC a ƙarshen mako ne ya bayyana hakan. Ya yi nuni da cewa Atiku ba wai yana da kishin shiga fadar Aso Rock ta kowane hali ba ne. Sai dai a wata tattaunawa ta wayar tarho da ya yi da Farfesa Tunde Olusunle, Atiku ya sake jaddada cewa yana nan daram a kan tafarkin siyasar da zai kai shi zuwa shugabancin ƙasa, a cewar rahoton jaridar The Cable ya tabbatar. Olusunle ya ce bayan karanta rahoton a gidansa na hutu a Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa (UAE), tsohon mataimakin shugaban ƙasa ya bayyana cewa wannan magana da ake cewa zai iya janyewa daga takara ba daga gare shi ta fito ba. Matsayar Atiku kan takara a 2027. Ni ban fitar da wannan sanarwa ba, idan mutane suka wakilce ni a wuraren taro, muna tattauna tunanina kan batun kafin lokacin, da abin da zan bayar da gudummawa domin mu yi daidaito. Amma a wannan yanayi, babu irin wannan tattaunawa da aka yi da ni. Farfesa Olateju ba ya magana a madadina. Zan tsaya takara a 2027. Najeriya tana buƙatar a kuɓutar da ita da gaggawa daga ɗakin jinya da aka mayar da ita. Lalacewar ƙasar nan, yawaitar talauci da wahala, baƙin ciki da azaba ba abin yarda ba ne. Yaɗuwar rashin gaskiya, sata ba tare da tsoro ba, da kuma rashin gaskiya duk abubuwa ne da ya kamata su tayar da hankali ga kowane ɗan ƙasa mai kishin ƙasa. Zan ba da kaina domin jagorantar ceto da gina wannan ƙasa da ta shiga cikin hali na ban tausayi, a cewar Atiku Abubakar, tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2023 da ya gabata.